Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, akwai darasi da nake so mu ɗauka da kuma tambihi game da wani abu da na ga ya faru a cikin harami daga shekaran jiya zuwa jiya, da kuma abin ya yaɗu sosai, wanda ya kamata mu ɗauki darasi. Idan muka duba cikin Kur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce min ajli zalika, dalilin haka ne, katabna ala bani Isra'il, muka rubuta wa muka shar'anta wa bani Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan, cewa duk wanda ya kashe rai bi gairi nafsin, ba tare da wani rai ba, to laifinsa a wajen Allah faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe duk mutanen duniya baki ɗaya ne. Wa man ahyaha, duk wanda ya raya wata rai, to faka annama ahya nasa jami'a, to hakika kamar ya raya ran duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Idan kai sanadiyan wata rai ta rayu, to Ubangiji subhanahu wataala zai baka lada kamar ka raya duk mutanen duniya. Idan kai sanadiyan salwantar wata rai, za a baka zunubi kamar ka kashe duk mutanen duniya. Wannan fa shine kimar rai a wajen Allah, kuma wannan shine kimar rai a cikin addinin musulunci. Ubangiji subhanahu wata'ala saboda kimar ta rai ya ɗauki irin wannan falala ya bayar ma wanda ya ƙoƙarin ceton wata rai take wanda take ƙoƙarin halaka. Abin da ya faru shine ana cikin wato harkokin aikin hajji, aikin umara a nan harami, wani mutum daga can bene ya yi ƙoƙarin kashe kanshi. Daga benen ne fa me ya faru? Tunda ka san wasu akwai depression, wani yana fama da depression, idan depression ɗin ta mashi yawa to sai ƙoƙarin ya kashe kanshi. To wala Allah ba a san me ya faru da shi ba, amma dai a lokacin da zai dirko ɗin kowa na kallon sa. To a daidai wani lokacin sai ɗaya daga cikin jami'an tsaron Saudiya mai kishi, inda kun san jami'an tsaron Saudiya mutane ne da suka yi suna sosai wajen ƙoƙarin kyautatawa, wanda zan iya ce maka kusan a duniya ban taɓa ganin jami'an tsaro irinsu ba, wayanda suke ƙoƙarin kula da mahajjata, suke ƙoƙarin kula da mutane, suke ƙoƙarin ba da gudunmawa, ba da tallafi. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da suka shahara da shi. Sai shi wannan jami'in tsaro sai ya sai da ransa, yi ƙoƙarin lokacin da zai faɗo, tunda ka ga ba wani abu ne, ba wani distance ko lokaci za a samu ba a ce wai an nemi wani abu da za a iya taimaka mishi dan ya faɗo ba zai ciwo, tunda ya yi shi ne, ya yi menene, ya yi shi ne da gangar, ba wai bata magana ana ƙoƙarin a ceci rai ba ne a lokacin da ko wani abu ya faru da shi yake ƙoƙarin, a'a, ya yi niyya ya kashe kanshi ne. Shi kuma wannan jami'in tsaro sai ya je lokacin da zai faɗo, shi kuma ya yi ƙoƙari ya tarbe shi. To ka san tunda babban mutum ne ba yaro ba ne, nauyi gare shi, faɗo wanda zai sai faɗo a jikin wannan jami'in tsaron, shi kuma ya je ya tare shi ne saboda ƙoƙarin karewa kar ya kashe kanshi. Kaga a wannan lokaci sai ya yi saving rayuwansa, shi kuma ya samu rauni wanda har ta kai ga an kwantar da shi a asibiti kamar yadda kuke gani. Yana kwance a asibiti ana ba shi kula saboda sakamakon tarbansa da ya yi, wannan ya ɗan ba shi matsala a jikinsa. So kaga ƙoƙarin ya ceci rai ma har ya kai ga yana ƙoƙari ya rasa ransa. Saboda kiman ceton rai ya sa musulunci yake bayar da dama ko da sallah ake yi, idan ka ga wata rai za ta halaka kana iya yanke sallah domin ka ceci wannan ran. Idan ana azumi, malamai sai suka kawo fatawa cewa sai wani ya faɗa rijiya, to kuma ake ganin cewa ba zai yiwu a iya ciro wanda yake cikin rijiyar nan ba sai an samu mutum wanda yake maji ƙarfi, kuma gashi ana azumi, mutum ya galabaita da yunwa. Idan har ba zai iya ciro wannan mutum da ke cikin rijiya ba, ko yaro ko mace, to har sai ya karya azumin, an halatta mishi ya karya azumin, duk da azumin karya shi laifi ne, amma a wannan lokacin an halatta masa ya karya azumin domin ya ceci wannan rai. To ka duba muhimmancin rai a addinin musulunci ta yadda ana fatawa ma hatta abin da Allah ya wajabta mutum yana iya sauka ya sauke wannan wajibin domin ya ceci wannan rai. To shi yasa za mu ga kimar rai, kusan zan ce maka babu wani abu mai tsada da musulunci yake ambata na kuɗi domin a ga an biya.
Kamar rai. Idan ka duba zakka, ba ta da yawan da ya kai nisabin, ko kuma mu ce mutum, wato adadi nawa ne mutum zai biya in ya kashe mutum. Zakka ba ta da wannan yawan. Haka aure bayi da wannan yawan, sadaki bayi da yawa, bai kai yawan kuɗin da in ka kashe mutum zaka biya ba. Sannan ni ban ga wani abu a musulunci wanda aka sa kuɗi mai yawa domin ganin an hukunta mai yin shi kaman wanda ya kisan kai ba. Kuma Allah ya kawo abubuwa masu tsauri, ya ce na farko za ka biya diyan wanda ka kashe in bisa kuskure ne, na biyu kuma za ka yi azumin wata 2 a jere. Bayan ka biya diya, wannan haƙƙin, wannan diyan haƙƙin wato ainihin wanda ƴan uwan wanda ka kashe mawa da ƴaƴansa da ƴan uwansa, to kuɗin nasu ne. Wanda ina tsammanin yanzu diyar rai ya fi miliyan 200, ya fi miliyan 200. Sannan kuma wannan azumin kuma haƙƙi ne na Ubangiji, dai ya nuna maka cewa rai rai ne, ko da na kafiri ne, idan mutum ya kashe sai ya biya diya, sannan kuma sai ya yi azumi. Idan kuma da gangan mutum ya kisa, to babu wani abin da kake da shi da zaka iya biya, sai dai in sun yafe maka ka biya diya. Misali, wa'inda ka kashe wa ɗan uwa sai suka ce mu yanzu ba ma so a kashe ka, ba sa so a kashe ka, sai dai ka biya diya. To a wani lokacin ne fa kisan zai sauka a kanka. Amma idan ba su yarda ba, sai dai a kashe ka, babu wata doka da za ta iya baka dama ka kuɓuta daga hukuncin da za a maka. Shi yasa Allah ya ce wan nafsu bin nafs, duk wanda ya kashe rai a kashe shi. To ashe za mu iya fahimta cewa da a ce mutane sun san kyawun koyarwar musulunci game da abin da ya shafi ran ɗan adam, to da duk wannan tuhumar da ake wa musulunci da ta'addanci da ba yi ba. Domin da nan ne zaka fara gane cewa shi musulunci wani irin addini ne. Kuma da mutane suna bin koyarwa, da duk wannan kashe-kashen da ake yi ba za a wayi gari kaga ana yin shi ba. So za mu iya fahimtar yadda rai yake da kima, yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bayar da lada. Yanzu ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa ba ma farran wato ainihin ɗan adam ba, karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya yafe mata, ya ce ta je aljanna. Wata ta ɗaura mage, ta yi sanadiyyan magen nan ta tozarta, dalilin wannan magen Allah ya ce ta je wuta. To ka duba ban wato musulunci ba ma ran ɗan adam ba, har ran dabbobi yana ba shi kula. Idan ka kashe dabba ba bisa haƙƙi ba, musulunci wannan yana iya sabbaba maka rasa rahamar Allah. Domin Allah yake cewa babu wani tsuntsu a doron ƙasa da suke tashi da fuka-fukansu face su ma fa al'umma ne irin ku, suna da haƙƙi na su rayu kamar yadda kuma kuke da haƙƙi na ku rayu, suna da nasu amfanin kamar yadda kuma kuke da naku amfanin. To za mu iya fahimtar wannan ta fuskoki da yawa. Saka wannan mutumi da ya wannan abu ya tallata yadda musulunci ke kula, wanda babu wani misali da zaka kawo a duniya wanda yake kula kiyaye haƙƙin ɗan adam kamar musulunci. Duk human right ɗin da ake da su a duniya, inda a ce suna aiki kai sosai, to da duk wa'innan kashe-kashen da babu shi. To amma human right ɗin abu ne an gina su ne saboda me? A cimma wata propaganda da aka shirya wa musulunci. Da hakan ka ji ana magana human right tana ƙoƙarin kare rayukan Yahudawa ne da rayukan fararen fata. Amma babu wani human right a duniya da take kula da mutumin da za a ce musulmi ne ko ba musulmi ba, sannan ta kula da mutum farin fata ne ko ba farin fata ba. Babu wannan human right ɗin a duniya. Duka wannan abin ana yin shi da suna ne, suna ne kawai tara, amma ba wai ana ɗabbaka shi ba ne a irin yadda ya kamata a ce an ɗabbaka shi a rayuwar 'yan adam. To za mu iya fahimtar wannan. Dalilin haka ya sa fa, saboda kimar rai, ya sa idan mutum aka tila ana abu uku ba a kama mutum da laifi a kansa. Abu na farko, idan ka manta kai abu, idan ka manta kai wani abin da Allah bai yarda da shi ba, ka manta, Allah baya kama kan laifi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Abu na biyu, sai kai kuskure, ka zo ƙoƙarin kai daidai sai kai kuskure, shi ma Allah baya kama ka da laifi akan wannan. Abu na uku shine abin da aka tilasta maka. Man kafara ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda aka tilasta mishi wani abin da yake saban Allah ne, Allah baya kama shi da laifi. So amma malamai suka ce banda kisan kai, banda salwantar da rayuwar wani. Kenan da za a zo a ce maka kai wane ka kashe wane, in baka kashe shi ba za mu kashe ka. So a nan baka da zabi sai dai a kashe ka, saboda me?
Yadda wancan yake rai, kai ma haka kake rai. Sai dai a kashe ku gaba ɗaya, a kashe shi, a kashe ka, amma ba zai yi kai ka zama sanadiyyar mutuwansa ba saboda dan kai ka rayu. A nan ba a karɓan tilasci, duk da wasu na ƙara da cewa ba a karɓan tilasci akan zina. So a taƙaice, wani yana daga cikin haskawa da nake so mana game da daraja da yadda musulunci ya ɗauki yadda zaka tsiratar da rai. Ka duba da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa har ran kafirai, yana cewa duk wanda ya kashe kafirin amana wanda ake zaune lafiya da su, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutum ba zai ji ƙanshin aljanna ba bare ya shige ta. Ƙarshen aljanna, ƙanshin aljanna kuma ana jin ta ne tafiyan shekara 500. Ubangiji Allah, kamar da sabati, kai mana rahama, ka kare mu. Duk inda rayukan mu ne suke, Allah ka tsare su, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wallahu ta'ala a'lam.